Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadinaf wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kanta wani irin sara mata ya ringa yi ko sannu da gidan da su Hadiza ke mata, kasa amsawa ta yi. Hadiza tana ajiye jakarta ta je ta tsuguna kusa da ita. Tana "Umma, lafiya kuwa? Ko dai ba ki da lafiya?" Murmushin ƙarfin hali Amina ta yi ta miƙe da ƙyar saboda jirin da ke kwasarta. Ta ce, "I Hadiza, ba na ɗan jin daɗi, zan shiga na ɗan kwanta. Ki ɗora shinkafa da wake ki daka yaji. Ga 100 nan ki ba wa Sadiq ya siyo salad da tumatir. Sannu Umma, kin sha magani?" Umar ya ce murya a raunane, murmushi ta ta kalli yadda suka yi cirko-cirko gaba ɗayansu. Sabida kawai ta ce ba ta jin daɗi. Ku wuce ku je ku cire yunifom ɗinku. Na sha magani, kun ji 'yan biyu na? Maza ku wuce ku cire yunifom ɗinku. Amina ta ce tana riƙo hannayensu tana shiga ɗaki ta kwanta ta lumshe ido. Tana tunanin idan da gaske ne Abubakar aure zai yi, a ina ya samu kuɗi da Saudatu ta ce ya haɗa uban lefe. Yaushe rabon da Abubakar ya kawo ko da 5 don a siyi wani abu a cikin gidan nan. Amma har a ce yana da kuɗin da zai yi aure. Tunanin da ya faɗo mata a rai na ko dai filinsa ya siyar ba ta sani ba, shi ya sa ta miƙewa da sauri ta nufi ɗakin Abubakar. Don ita ya ba wa ajiyar takardun filin. Ƙirjinta ne ya buga a lokacin da ta ga babu takardun filin a ɗan kit ɗin da suka ajiye takardu masu muhimmanci. Hawaye masu ɗumi ne suka zubo mata da ta ga irin butulcin da Abubakar ya yi mata, bayan ta dage iya ƙarfinta don ta rufa mishi asiri. Sai da aka fara kiran sallar magriba ta iya miƙewa ta bar ɗakin. Bayan ta yi duk ƙoƙarin da za ta yi wajen ɓoye damuwar da take ciki. Ba ta da burin da ya wuce Abubakar ya shigo cikin gidan ta gwada tambayarsa. Duk da ba za ta nuna mishi ta san da zancen auren ba. Abubakar ba shi ya shigo gidan ba sai wajen ƙarfe 11 na dare. Fuskarsa ɗauke da tsantsar farin ciki. Don tun ƙarfe 6 yana gidan su Zaituna tana ririta shi. Jinsa yake kamar wanda bai taɓa aure ba ballantana har ya san wata ‘ya mace. Ji yake kamar ya janyo lokacin auren nasu. Don ya san zai more ya huta. Don tun yanzu ya ga yadda fatar Zaituna ke ƙyalli. Sabida wajen 100,000 ta karɓa a wajensa don ta yi gyaran jiki. Amina kuwa ko kaɗan abincin da Hadiza ta yi ba ta iya ci ba, don wani irin dunƙulallen abu ne ya toshe mata maƙogwaro, banda wani irin ciwon kan da take addabar ta. Abin da ya ƙara haddasa mata mummunan ciwon kai bai wuce ganin har 10 Abubakar bai dawo cikin gidan ba. A haka su Hadiza suka je suka kwanta suka bar ta a tsakar gida, tana zaman jiran dawowarsa. Abubakar kuwa yana shiga gidan ya yi tozali da Amina da idonta ya yi ja kamar barkono. Take ya rage fara'ar da ya shigo da shi don shi fa yanzu burinsa Amina ta ɗan yi mishi wani abun da zai sa ya fake da aure zai yi. Ɗakinsa ya nufa kai tsaye bayan ya yi wa Amina kallo ɗaya tare da sallama ƙasa-ƙasa. Amina wani irin juriya da dauriya ne ya dirar mata. Ta miƙe tana murmushin yaƙe tare da amsa sallamar da ya yi. Bayan shi tabara suka shiga ɗakin tana mishi sannu da zuwa. Abubakar kuwa ya amsa yana muzurai shi a lallai ga mai gida. Amina kuwa ba ƙaramin daurewa ta yi ba ta ce, "Abban Hadiza, yau ka daɗe ba ka dawo ba har na fara fargabar ko lafiya?" Abubakar da ke jiran ƙiris a masifance ya ce, "To ni ɗanki ne da za ki wani ce min na daɗe? Ko lokaci kika bani da zan rinƙa shigowa cikin gidana? Ke, ni fa na ga take-takenki Amina, wani sabon iskanci kike tsiro min da shi tunda kika ga alamar ba ni da kuɗi. Ke kike ɗawainiya da gidan, amma idan ba haka ba, ai wannan raini ne, ko da yake ba laifinki ba ne. Da ina da shi ba ki isa ki tsaya a gabana kina wani ce min yau na daɗe ba. To idan na dawo da wurin wani abun zan miki?" Masifa Abubakar ke yi iya ƙarfinsa kamar zai rufe Amina da duka. Inda Amina ƙirjinta kamar ya faɗo ƙasa don tsananin baƙin ciki. Don ko iya abin da Abubakar ya yi mata yanzu ta gane aure zai yi. Don wasu mazan idan za su ƙara aure ba su da abin wulaƙantawa sama da matansu na cikin gida. Ba ƙaramin kai zuciyarta nesa ta yi ba. Murya na rawa ta ce, "Allah ya huci zuciyarka Abban Hadiza. Wallahi ban isa na raina ka ba, kawai na shiga damuwa ne. Ganin baka dawo da wuri ba. To kar ki ƙara min haka, ko kwana zan yi a waje babu ruwanki. Kar ki manta ni namiji ne, ina da damar da zan yi abin da raina ke so. Ko mata huɗu ne ina da damar da zan yi, babu wanda ya isa ya hana ni.
Haka ne Abban Hadiza, ai kana da ikon da za ka yi auren in dai za ka yi adalci a tsakaninmu, ka kuma fita haƙƙinmu. Abubakar shiru ya bai ce komai ba, don gani yake wannan shi ne lokacin da ya kamata ya ce wa Amina zai yi aure. Yana ƙoƙarin magana Amina ta miƙe tana bari na kawo maka abinci. A ƙoshe nake, ba na ci. Abubakar ya ce yana mai ɗaure fuska. Amina dabarar da ta faɗo mata ne ya sa ta zauna a gefensa cikin kwantar da murya ta ce, Abban Hadiza, don Allah ka yi haƙuri idan na yi maka wani abu wanda ya ɓata maka rai ba tare da na sani ba. Na ga kwanan nan ka bi ka canza min. Abubakar hannu ya ɗaga mata alamar ta dakata. Ya gyara zamansa bayan shi ma dabara ta faɗo masa. Ya ce, Amina, a gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Tun da kika fara sa ƙafa kina barin gidan nan da sassafe kina dawowa da yamma, nake cikin ƙunci da baƙin ciki. Don ba na samun kulawar da nake so ballantana har in samu wacce za ta ringa kwantar min da hankali a kan halin da na tsinci kaina na babu. Don ke ba ki damu da halin da nake ciki ba, burinki kawai ki je ki nemi kuɗi, a haka zan zauna tunani ya yi min yawa. Wani zubin sai na ɗan fita majalisa nake jin daɗi. Amina da sauri ta ce, haba Abban Hadiza, ya za ka ce haka? Idan ban fita na nemi kuɗi ba, mai za mu ci? Mai za mu ba wa yaranmu? Na ga ko da da nake fita da sassafe babu abin da na rage ka da shi, so kake ni ma na zauna a gida mu ringa kame-kame? A tsawace Abubakar ya ce, ni za ki gaya wa magana? Oh, ni ne nake kame-kame ko? Amina, babu komai, na gode wa Allah da ya nuna min halinki. Dan dama an daɗe ana ce min wata rana za ki goranta min, to ki je ki yi ta neman kuɗinki. Dan nan da sati 2 zan auri wacce ta san darajar miji da aure, wacce za ta zauna da ni a kowane hali. Murmushin baƙin ciki Amina ta ce, yanzun kake magana Abubakar. Ka ce aure za ka yi, shi ya sa kake ta kame-kame. Banda abinka, ai ba sai ka biyo min ta haka ba. Dan ba hana ka zan yi ba. Ai ba sai ka wulaƙanta ni ba Abubakar, ashe kana da kuɗin da za ka yi aure. Kake barin mu da yunwa. To babu laifi, Allah ya baka sa'a. Fata na dai tunda kana da kuɗin ka ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar gidanka. Dan daga yau 5 ba zan ƙara kashewa ba. Kuma yarana dole su ci su ƙoshi. Kada Allah ya sa ki ƙara kashewa kuma zan ba ki mamaki. Insha Allahu yarana za su ringa ci suna ƙoshi, ki je can ki yi ta neman kuɗinki, aure ne sai na yi, ba ki isa ki hana ni ba. Abubakar ya ce yana mai kashe ta da mugun kallo. Amina girgiza kanta ta yi ta ce, Allah ya ba da sa'a. Daga haka ta fice ta bar ɗakin. A ranar Amina sam ba ta rintsa ba, kuka ta sha ta gode Allah. Tana mai jinjina butulcin ɗa namiji. Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin akwai ranar da Abubakar zai taɓa mata haka ba. Don rashin mutunci da wulaƙanci bai tashi mata kishiya ba, sai da ta manyanta zai mata kishiya. Abubakar kuwa fes ya kwana babu wani fargaba. Don dama fargabarsa kullum yadda zai tunkari Amina da zancen aurensa. Kuma yanzu ya gaya mata. Washegari da sassafe ya fice ya bar gidan. Amina kuwa ta tashi da zazzafan zazzaɓi. Don ko makaranta ba ta samu ta je ba illa waya da ta buga musu akan ba za ta samu zuwa ba. Su Hadiza ita kaɗai suka bari a gida. Ko Su Hadiza ita kaɗai suka bari a gida, ko waina da kokon da suka ajiye mata ba ta iya ci ba. Ƙarfe 10 na safe tana kwance a ƙasan tiles ɗin falo idonta a rufe. Ta ji sallamar wasu suna ta shigo da kayan abinci suna ajiyewa a tsakar gida. Daga inda take kwance tana hango Abubakar tsaye fuskar nan a ɗaure, irin ya yi abin ƙwarai ɗin nan sai hura hanci yake. Shinkafa wajen buhu 3 ya siyo, taliya katan 3, makaroni da su indomi, buhun niƙaƙƙen masara mai magi, sai magi da buhun gawayi. Amina miƙewa ta yi ta bar falon ta koma ɗaki saboda yadda Abubakar ɗin ya wani zuba mata ido, a lallai sai ta san ya siyo kayan abinci. Tana zama a gefen gado Abubakar ya ɗauko labulen ɗakin yana, ga kayan abincin can na siyo, wanda ‘ya'yana za su shekara suna ci, kuma za su ci su ƙoshi. Ki riƙe kuɗinki, ko 5 kar ki ƙara taimaka min da shi, uwar ‘yan gori. Amina murmushin takaici ta yi ta ce, ka yi da ‘yar halak, don ni na san wannan kuɗin da kake taƙama da shi yana ƙarewa za ka koma gidan jiya. Ko ka ɗauka ban san filinka ka siyar ba? To da na siyar da filina naki na siyar? Na ga nawa ne kuma na siyar don na yi abin da raina yake so da shi, ko kina da matsala da hakan? Amina tsaki ta yi ta yi kwance tana kanka kuma ake ji.
Abubakar da aikin banza aikin wofi ya bi ta da shi, ya fice daga ɗakin. Ɓangaren Zuhura kuwa sai abin da ya yi gaba wajen lalaci da son jiki, don babu abin da ta canza a cikin halayenta, in ban da ma ƙazanta da abubuwan da suka yi in ban da ma ƙazanta don abubuwa da suka yi, don yanzu har banɗakinta take sa Babawo ya wanke mata. Yana yi yana ƙarewa panties ɗin da take jibge a bokiti da kallo. Idan ya fito ma sai ya bi ko'ina na ɗakin ya caje ko zai samu abin ɗauka. Su Laila kuwa babu laifi ba kamar kwanakin baya ba da suke zuwa da ɗanyar indomi makaranta ba. Yanzu duk abin da suke so da shi suke tafiya. Don Maman Baby ita ke ɗawainiyar dafa musu abinci su tafi da shi tun da suka tsadance da Zuhura a kan za ta rinƙa biyan ta duk wata. Banda morarta da Maman Baby ke yi albarkacin abincin da take dafa wa su Laila. Su ma suke samu su ci kayan daɗi. Don mijinta ba mai ƙarfi ba ne zuwa wannan lokacin, har ƙanwar Maman Baby Safna ita ke shiga gidan ta yi wa Zuhura girkin rana da na dare. Zuhura kuwa ta yi mata alheri. Da biyu Maman Baby ta ce ƙanwarta ta rinƙa zuwa gidan sabida ta gama karantar Zuhura ballagaza ce ta bugawa a jarida, ba ta da rabo da godiyar Allah. Dan ni'imar da take ciki wasu ko kwatansu ba su samu ba. Take wasa da damarta. Fatanta bai wuce wataran Musbahu ya ga Safna ya ce yana so ba. A yau, wajen ƙarfe 9 na safe bayan su Laila sun tafi makaranta, Zuhura na ɗaki ta baje hanci da baki tana baccin asarar da ta saba. Babawo ya zo gidan don ya yi aikinsa kamar yadda ya saba na wanke-wanke, sharar falo da mopping. Sanin uwar ɗakinsa na kaiwa 11 ko 2 tana baccin asara ba tare da ta ko motsa ba, shi ya sa yake abin da ransa ke so a gidan kafin ta farka. Yana zuwa bai tsaya ɓata lokaci ba ya ɗora indomi super pack guda biyu manya, ya sami kifin gwangwani guda biyu ya zuba a ciki yana gama dafawa. Ya fasa ƙwai guda shida ya soya ya saka a plate daban, ya je ya ajiye a tsakiyar kafet ɗin da ke falon. Ya ɗauko Maltina na gwangwani guda biyu ya ajiye. Ya cire rigarsa ya ajiye ya rage daga dogon wando sai yagaggen vest ɗin da ya rage a jikinsa. Kayan kallo ya kunna kamar yadda ya saba, ya ɗan sa volume kaɗan yadda Zuhura ba za ta jiyo shi ba. Ya zauna ya fara cin indomi yana kaɗa kai yana bin waƙar da ake yi. Sai sharɓar majina yake yi. Sai sharɓar majina yake yi, kai idan ka ga yadda ya zauna ya tanƙwashe ƙafa tunani za ka yi ɗan gidan ne. Hankalinsa kwance yake cin abinci, yana ɗaga gwangwanin Maltina yana girgiza kai. A daidai lokacin Musbahu ya dawo gida don ya ɗauki kuɗin da ya shigo da su jiya, don bai san zai yi amfani da su ba shi ya sa bai fita da su ba. Da yake a waje ya yi fakin mai gadi ne kawai ya san da zuwansa. Sauri yake ya isa ɓangaren nasu inda yana shiga ɗan corridor ɗin da zai sada shi da falon. Ya hango bayan Babawo a zaune a tsakiyar falon nasu, yana girgiza kai yana kaɗa ƙafa. A ɗan mamakince Musbahu ya yi slow ya fara tafiya a hankali, inda ya ci birki a daidai kan kujerar da Babawo ya ba wa baya. Babawo kuwa ko kaɗan bai san da shigowar Musbahu ba, loma kawai yake yana girgiza kai, hannunsa ɗaya ɗauke da remote. Musbahu kallon Babawon kawai yake cikin tsananin mamakin waye shi da irin ƙarfin halin da yake da shi, don a iya tunaninsa bai san shi ba. Kuma daga vest ɗin da yake sanye da shi ya nuna mishi shi almajiri ne. Take jikinsa ya fara rawa, ya fara wurga idonsa don ya hango ta inda Zuhura za ta fito. Don ya san duk yanda aka yi da saninta wannan yaron yake a kimtse, haka kamar gidan ubansa. Babawo kuwa tashar wrestling ya kamo. Ganin da Babawo kuwa tashar wrestling ya kamo. Ganin da Dean Ambrose da Randy Orton ake faɗan kasancewarsa fans ɗin Dean Ambrose ya sa ya daka uban tsalle. Da gwangwanin Maltina a hannu yana he hu mutumi na ci uban shi ka ba shi kashi. Tsalle yake yi sosai har da faɗawa kan royal chairs ɗin da ke girke a falon. Hakan ne ya sa Musbahu daka mishi wani mummunan tsawon da ya sa Babawo ya tsaya cak tare da juyowa a tsorace. Gwangwanin Maltinar ya saki a ƙasa jikinsa ya fara wani irin rawa. Maltinar da ya kurɓa ya kasa haɗiyewa. Irin kallon da Musbahu yake bin sa da shi ne ya sa ya ji jikinsa na hautsinawa. Ya zube a ƙasa yana ranka ya daɗe don Allah ka yi haƙuri ka yi min rai, wallahi ba zan sake ba. Cikin wani irin murya mai nuna zallar ɓacin rai Musbahu ya ce waye kai?
Cikin in'ina ya ce, sunana Babawo, ni nake yi wa Hajiya wanke-wanke da shara. Musbahu girgiza kansa ya ce, tsawon wane lokaci ka ɗauka kana wanke-wanke da sharar? Wajen shekara ɗaya kenan Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Musbahu jikinsa wani irin rawa ya ringa yi da tsayuwa. Sai da ta gagare shi, sai da ya kai shi ga zubewa a kan kujera. Idon nan nasa jawur kamar an watsa barkono. Babawo kuwa kamar ya saki fitsari a wando haka yake ji, don bai taɓa tunanin Musbahu zai dawo yanzun ba. Da babu abin da zai kai shi dafa abincin da ke jibge a gabansa. Tashin hankalinsa bai san irin hukuncin da Musbahu zai masa ba. Maganar Musbahu ne ya dawo da shi hankalinsa, kai da kake shara da mopping mai ya haɗa ka da zaman falo, har da kunna kayan kallo kamar ka sami gidan ubanka. Babawo zubewa ya kan gwiwarsa ya fashe da kuka yana, Alhaji, na yi kuskure, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Girgiza kai Musbahu ya ce, idan kana so na rabu da kai ka tafi, ba tare da na kai ka wajen 'yan sanda ba, sai ka gaya min gaskiya duk abin da kake aikatawa a gidan nan daga lokacin da ka fara aiki. Da yake Babawo matsoraci ne na gaske, babu abin da yake tsoro sama da 'yan sanda. Jiki na rawa ya hau ba Musbahu labarin duk abubuwan da yake yi idan ya zo aiki da irin sace-sacen da yake musu. Babu abin da ya ɓoye na daga ɓarnar da yake musu. A ƙarshe ya haɗa da ban haƙuri. Tun da ya fara ba shi labari ya rintse idonsa yana tunanin akuyar da ya ajiye a gida da sunan mata. Wai a ce tana cikin gida almajiri yana zuba wannan ta'asar, banda Allah ya so shi da rahama ya sani da wuri, ƙila wata rana Babawo sai ya haike wa Zuhuran tana bacci ba tare da ta sani ba, ko kuma ya lalata mishi tilan 'yarsa Laila. Ya ma za a yi ya ga laifin Babawo har ya hukunta shi? Babawo ba shi da laifi, laifin Zuhura ne. Sai da suka kwashi minti 20 a haka, Babawo jiki na rawa, kafin Musbahu ya miƙe ya je ya rufe ƙofar falon. Babawo kuwa ya fashe da kuka yana magiya. Tamkar zaki haka Musbahu ya nufi ɗakin Zuhura yana wani irin vibrating. Ƙafa ɗaya a kudu ɗaya a arewa, haka ya je ya tarar ta baje tana bacci. Bilhaƙƙi ta ƙure fanka, da gani tana jin daɗin baccin da take yi. Musbahu sai da ya toshe hancinsa sabida zarnin fitsarin da ya ringa shigowa ɗakin. Dan toilet ɗin a buɗe yake, ba zai iya tuna when last ya shigo ɗakin ba, yanda ɗakin ya yi kaca-kaca da kayan sawarta ne. Ya bala'in ba shi mamaki. Wai a haka ba ta da ƙaramin ɗan da take shayarwa. A zuciye ya ƙarasa kan gadon ya ɗaga hannunsa sama ya dunƙule ya ƙunduma mata a bayanta, kasancewar rubda ciki ta yi. A razane da masifaffen ƙara ta miƙe zaune tana gantsarewa sabida yadda dindin ya shige ta. Har tana tunanin ko bayanta ya ɓalle. Take ta wartsake daga baccin da take ta juya tana kallon Musbahu da ke wani irin huci. Sai da gabanta ya yi mummunar faɗuwa da ta ga ƙwayar idonsa da ya rine daga fari zuwa ja. Cikin ƙiftawar ido ta sauko daga gadon jiki na rawa, bakinta ma kuwa sai rawa yake yi. Musbahu bai yi wata-wata ba ya nufi wajenta ya damƙo gashinta. Ya fara janta a zuciye suka yi hanyar waje. Zuhura kuwa sai tsandara ihu take sabida yadda ya damƙe mata gashi. Ba su tsaya ko'ina ba sai a tsakiyar falon inda Babawo ke tsaye yana tsiyayar gumin tashin hankali. Banda rawar da jikinsa ke yi kamar an saka mishi kiɗa. Gabansa kuwa soyayyen ƙwai da indomi ne da gwangwanin Maltina ɗayan da ya rage bai buɗe ba. Musbahu cika ta yi a daidai lokacin da Zuhura ta yi ido biyu da Babawo ƙirjinta kamar ya faɗo ƙasa sabida fargaba. A tsawace Musbahu ya ce, Zuhura, waye wannan? Zuhura zubewa ta yi a ƙasa sabida tashin hankali. Ta fara bin Babawo da kallo tana kallon abincin da ke gabansa. Har lokacin bai samu ya saka rigarsa ba sabida tashin hankali. Ba tambayar ki nake ba, waye wannan wanda ya maye gurbina ban sani ba? Musbahu ya ce a mugun tsawace. Hanjin cikinta na kaɗawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadin Laila, ban gane wanda ya maye gurbinka ba. Ka rufa min asiri, wallahi almajiri ne. Na san na yi maka ba daidai ba, don Allah ka yi haƙuri. Zuhura, ai wannan ba almajiri ba ne. Almajiri ne zai tuɓe ya shiga kicin ya dafa indomi, ya dawo falo yana latsa-latsen remote? Ai ina ga almajiri ba shi da ikon da zai yi haka sai dai mai gidan. Kuma dole da saninki yake haka. Na shiga uku. Babawo, yanzu don ubanka da kanka ka shiga kicin ɗina ka dafa wannan indomin har da su ƙwai da maltina. Dama abin da kake yi kenan. Ashe ba ka da mutunci, waye ya baka izinin dafa abinci a gidana? Ubanki ne ya ba shi izini, akuya dabba da bata san ciwon kanta ba.
Zuhura, yanzu dama har almajiri ne da ke yake shigar min gida ya dafa abinci ya ci ya ƙoshi, ya ɗauki abin da zai ɗauka ba tare da kin sani ba. Kina can kina baccin asara. Zuhura, na gaji da halayenki, dole yau na ɗauki mataki. Kai, fita min daga gida kafin na ci ubanka. Duk ranar da na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan wallahi sai na lahira ya fi ka jin daɗi. A guje Babawo ya yi hanyar waje, ya buɗe ƙofa ya fice a sittin. Zuhura kuwa ta durƙusa a kan gwiwarta ta fara ba wa Musbahu haƙuri. Musbahu ko kula ta bai yi ba, ya yi hanyar ɗakinta ya je ya ɗauko hijabinta ya wulla mata. Ya daka mata tsawa a kan ta saka. Jiki na rawa ta saka hijabin, ta ci gaba da ba shi haƙuri. Musbahu bai saurare ta ba. Ya ja hannunta da ƙarfi suka yi hanyar waje. Musbahu bai zame da ita ko'ina ba sai ƙofar gidansu. Fuska a matuƙar ɗaure, Zuhura kuwa ta ringa zabga mishi kuka tana ba shi haƙuri. Yana janta tana turjewa, a haka suka shiga gidansu, inda suka tarar da mahaifiyar Zuhura a zaune a tsakar gida, Tana tatar awara. Musbahu yana gaishe ta ya fara kora mata jawabi, inda a ƙarshe ya ce ya daɗe yana haƙuri da Zuhura, Zuhura ta kai shi bango. Don haka ya sake ta saki ɗaya ta zauna a gida, idan ta yi hankali zai maida ta. Mahaifiyar Zuhura ba ta iya cewa komai ba illa takardar da ke ajiye a gaban Zuhura da take kallo. Wani irin tafasa zuciyar da ke yi tun da Musbahu ya zayyano halayen Zuhura. Kunyar Musbahu kawai take ji. Ƙannen Zuhura sun sha tsegunta mata halin yayar tasu tana musawa. Ilai kuwa gaske ne. Zuhura kuwa babu abin da take yi sai ihu da take zundumawa tana ba wa Musbahu haƙuri. Musbahu kuwa ko kallon ta bai yi ba, ya yi wa mahaifiyarta sallama bayan ya ajiye mata kuɗi. Don mutum ne shi mai alheri. Da ban haƙuri ta raka shi har zauren gidan, inda tana dawowa takaici ya sa ta rufe Zuhura da duka. Musbahu kuwa yana barin gidan, gidansu ya nufa, ya je ya ɗauko ƙanwarsa Zainab a kan ta zauna da yaransa kafin su koma makaranta, tunda suna kan hutu. Da haka Zainab ta koma gidan Musbahu da zama. Ta ringa kula da su Laila, inda idan su Laila suka tambayi mahaifiyarsu, Musbahu zai ce musu ta yi tafiya. Dangi kuwa sako Musbahu suka yi a gaba da roƙo a kan ya maida Zuhura da sati ɗaya. Dangi kuwa sako Musbahu suka yi a gaba da roƙo a kan ya maida Zuhura da sati ɗaya kawai ta yi a gidansu. Ta bi ta fita hayyacinta don duk aikin gidan ita ke yi har da su wanki. Don tun asuba idan ta tashi ba ta kuma bacci sai idan dare ya yi sosai. Mahaifiyarta ke hukunta ta a kan sakacin da ta yi a gidan mijinta, Musbahu kuwa ko sauraron su bai yi ba. Don rantsuwa ya yi a kan ba zai maida Zuhura ba, ko zai maida ta ba yanzun ba, wannan kenan. Ɓangaren Amina kuwa tuni ta tattara Abubakar ta watsar da shi ta koma kan aikinta. Duk da can ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san me take ji. Don wani sabon kuturin wulaƙanci da Abubakar ya tsiro mata da shi yanzu, a gabanta yake waya da Zaituna. Yana wani ƙwambo yanzu baya wani ɓoye mata aure zai yi. Don taƙamarsa ya yi wani abun ƙwarai tunda ya siyo kayan abinci. Wani zubin idan ya sa kai ya fice tun safe baya dawowa gidan. Sai 11, 11n ma idan ya dawo sai ya raba dare yana waya, kuma wayar ma yana yi yana ɗaga murya. Sabida kawai ta jiyo shi, don tun daga ranar da suka yi wannan cece-kucen ba ta ƙara zuwa ɗakinsa ba, ko kunya baya ji yake neman ya maida kansa yaro. Don har wani ƙananan kaya ya fara tsukewa da shi. Amma Amina ita dai ido ta zuba mishi ta dage da neman kuɗinta. Biyar ɗinta yanzu ba ta kashewa, duk wani abu da babu a gidan hankaɗa ƙeyar su Umar take yi wajen shi, inda shi kuwa zai fito da shi a gadarance. Yana zare ido a lallai shi ya fi ƙarfin babu. Yanzun ta kai ta kawo baya ma cin abincin gidan, don abincin amarya kawai yake ci na rana da na dare. Ɗaya ɓangaren kuwa lokacin biki na ta matsowa, amarya da ango na ɗoki. Abubakar kamar ya jawo ranar haka yake ji. Abin da ya ɗan sanyaya mishi gwiwa bai wuce gidan da ya ce zai kama wa Zaituna ba. Ta ƙi, don a ganinsa sai ya fi morewa, hankalinsa a kwance ya yi angwancinsa. Da ya tambayi Zaituna dalilin da ya sa ta ce sai dai ta tare a gidansa, ce mishi ta yi ta fi son ya haɗa kan iyalansa waje ɗaya, shi ma kansa zai fi samun kwanciyar hankali. Nan kuwa da ɓoyayyen ƙudurinta a ranta da ya sa ta nemi hakan. Don akwai faɗan da suka taɓa yi da Hadiza 'yarsa. Zamansa a waje ɗaya shi zai sa ta rama a kan mahaifiyar Hadiza. Don ta san Abubakar ba shi da masaniyar cewar ta san iyalansa.
A kan dole Abubakar ya fara gyara gidan nashi inda aka yi expanding ɗakinsa. Ya ƙara faɗi ga fenti da ya sha ciki da waje. Albarkacin amaryar suka samu aka yi fentin gidan gaba ɗaya. Kicin ɗinsu ma ya sha gyara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.